In an tashi kai masa ziyara, wani irin shirye-shirye za a yi, kuma wace irin ajanda za a je masa da ita, inda za a samu abin da ake buƙata. Yauwa, shi ne dai abin da na sai kuma magana ta kasancewa kamar ni ma na zama ɓangare a cikin wannan sha'anin, ba iya harkar siyasa ba, duk sabgogin mu muna mu'amala yanzu kaga kamar wannan mai gida na ne suka fita saboda wannan zaman da zamu yi, suka haƙura suka bar mana gurin muke sabgogi. Kuma ni dama da kaga su irin wannan, ka san duk wani abu da ake buƙata na harkar business a ankare suke da shi. Kuma wannan sabgar ita ma business ce, yauwa business ce, saboda akwai tallace-tallace a cikinta, akwai sanarwa a ciki, akwai wasu abubuwa dai wannan sai an zauna an fara da abun, abubuwan za su fito. To insha Allahu zan zama wani ɓangare daga ciki. Duk irin ƙoƙarin da ake buƙata, ni ma zan ba da gudunmawa ta a cikin sabgar, sannan kuma duk wani shawara idan ta zo ni na ga zan iya, zan iya ba da shawara. Idan kuma ta fi ƙarfi na, ina da wanda suke a gaba da ni daga ɓangaren kasuwa da kuma ɓangaren siyasa, insha Allahu zan yi jagoranci a je a tuntuɓe su. Wannan shine a taƙaice don gudunmawa ta a cikin.
Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma abin da muka zo daman gurin nan shine mu nemi irin wannan abubuwan da suka faru yanzu. Kuma kamar yadda muka gaya ma, a shirye muke don mun fara duk wasu aikace-aikace da ya kamata mu yi a kai. Kawai dai muna za mu ziyara ne a duk inda muka san za a iya ba mu gudunmawa ko ya take. Kuma mun yi farin ciki, muna jin daɗin kamar yadda ka faɗa, especially the senator, wanda mutum ne wanda duk abin da ya tallata a cikin garin Najeriya gaba ɗaya za a iya karɓa abin nan kuma a san shi. Wanda takardarsa a shirye take a ƙasa, wacce kawai kama za mu yi in Allah da aka shigar mai da ita muka samu dama, akwai zama da za mu yi da shi idan ya ba da lokacin, kuma mu zauna a ƙarƙashin wannan ofis ɗin naka. Shi yasa ma muka zo muka zauna don na kawo yankin ɗaliban gaba ɗaya na cikin ajin don su gana da kai a so mai mu'amala tun yanzu kafin mu je can. Wanda muna farin ciki, Allah ya saka da alkhairi, sannan Allah ya sa mu cimma buri. A ajandar mu ta gaba wacce ta kusa da ƙarshe ce, daga ita sai rufe taro da addu'a, wacce ita ce ta question ko observation. Gaba ɗaya duka 'yan aji suna da dama ku yi question ko ku yi observation akan abin da malam ya faɗa ko kuma bayanin da malam ya so yi da wani abu wannan, amma a taƙaice saboda yanayi na lokaci. Assalamu alaikum. Bismillah.
Mai girma coordinator, a nan inda muka same ka 'Yan Kaba, Hadejia Road. Shin Hadejia Road.
Na'am.
A nan mahaifarka take ne ko kuma tasowa kai a
Alhamdulillah, ni haifaffen Yakasai ne. Kuma rayuwa ta sai da ma na girma sosai sannan na zo 'Yan Kaba. Ban fi shekara 20 a 'Yan Kaba ba. Harkar kasuwanci, kamar yadda na faɗa, buge-buge ya kawo ni 'Yan Kaba. Na zama yanzu ni da wanda yake haifaffen 'Yan Kaba babu bambanci. In ba ma na gaya ma ba ka iya ganewa ba. Asali ma tun da na tashi yin aure a nan na auri matata kuma muna nan har yanzu.
Tambaya ta ta biyu kuma shine, mai girma coordinator, kamar a wanne irin mataki ka taka a irin karatu haka na zamani?
Na zamani? Alhamdulillah, ni dai karatu na ɗan ƙarami ne. Na yi firamare, wataƙila ko kana da labarin Rim City Primary School, sannan na zo na yi Rumfa College. Bayan na yi Rumfa College na zo na ƙara zama jarabawa a KTC, sannan na yi CAS. Bayan na yi CAS ina kuma karatu a National Open University. Na kuma dai
Na gode.
Allah saka da alkhairi. Any observation? Alamin, bismillah.
Ina da tambayoyi aƙalla guda huɗu, amma zan dunƙule su guri guda.
Ai, afwan. Na.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na ɗaya daga cikin kodinetoci ko kuma jami'ai na gudanarwa na kamfe ɗin shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, wani babban al'amari ne guda ɗaya ƙwaƙƙwara wanda ba za ka manta da shi ba, wanda in ka tuna za ka dinga cewa alaƙata da Sanata Rufa'i Sani Hanga ta bani wata dama da na yi wa al'umma wani abu Tangible, wanda ko ba na raye dai za a ci gaba da amfana.
Haka ne.
Wannan ita ce tambaya ta.
Za ka ƙara sa ko kuma in faɗa in ba da amsa tukuna?
In ƙarasa dukan?
Eh, za ka ƙara.
Tun daga kasancewarka tare da shi kawo yanzu, waɗanne irin ƙalubale kuma ka fuskanta a cikin alaƙarka ta siyasa da mutane?
Na'am.
Ita ce tambaya ta ta biyu.
Ta biyu, na'am.
Tambaya ta ta uku kuma ita ce ta ɓangaren abin da ya shafi wannan kasuwancin.
Eh.
Na ga kuna yin kasuwanci ne wanda yake da alaƙa da harkar sadarwa.
Gaskiya ne.
Ita kuma harkar sadarwar nan is being controlled by NCC, Nigerian Communication Commission.
NCC.
Su suke ba da dokoki da tsare-tsare wanda za a bi a zauna a kai domin a yi aikin ya tafi daidai.
Yadda za a yi. Gaskiya ne. Haka ne.
To, su ne ke da ruwa da tsaki a hukumance wajen samar da shi kansa network ɗin
Network, gaskiya ne.
da kuma tabbatar da ingancinsa da kuma sauƙinsa, modernizing ɗin ainihin wato price ɗinsa, yadda za a yi ya zama cewa an siyar da shi layin wayar ko kuma an siyar da shi service ɗin ta hanyar da kai ɗan kasuwar da ka je ka saro kaya baka cutu ba, ka dinga jin cewa ba a matse ka an sa ka yi asara ba. Shi ma kuma kwastoma ya samu gamsuwa akan cewar eh, lallai ba a ainihin wato matse shi ba an sa ya siya tsada da yawa. Wannan ma duk aikin.